Ga ƙanshi mai daɗi, ga yanayi mai kyau, ga haske. In ji sai da Amina ne ba take ba da labari. A daren da ta ɗauki cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ga wani mutum kyakkyawa ya shigo. Da ya shigo sai yake cewa ƙala marhaban bika ya Muhammadu, marhaban ka ya Annabi Muhammadu. Wa qultu man anta ya sahibal anwari, sai nake cewa kai mai wannan haske ko wane ne? Qala Abul bashari, qala ana Abul bashari. Sai yake cewa ni ne Abul bashari, Adamu, Annabi Adamu. Ya shi ya zo, wato Abul bashari ya zo ya yi maraba da sayyidul bashari. Ka san sayyidu yana gaba da abu ko? Eh mana. To shi Annabi Adamu Abul bashari ne, shi ko manzo Allah sayyidul bashari ne. To yanzu Abul bashari ya zo ya yi wa sayyidul bashari maraba. Fa qultu ayyu shay'in ja'a bika? Sai take cewa to me ya kawo ka? Fa qala ya Aminatu lakil bushra, ai albishir ya tabbata gare ki, fa innaki hamaltu bi sayyidil bashari, ai kin ɗauke cikin shugaban dukkan halitta. Kaji Abul bashari ya ce sayyidul bashari. Wani kuma ya ce annabi ma yanzu aka yi salati kar ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Eh, aka suke fada wanda suke baki cikin maulidin na almajiran shedan suna cewa wai sigar salati ya zo da Allahumma salli ala Muhammad. In za ka yi salati kawai ka ce Allahumma salli ala Muhammad dan ba ka da kunya. In annabi ya ce wa kansa Muhammad, kai ba za ka ce sayyiduna ba? Shi ma ustazin ƙarya ne ya zo wazi, ai yana cire wa kansa shek ko wai irin tawaru na ma ƙarya fa yake, ba tawaru yake shi dan iskan gari ne kawai. To kai ma ka gane ka cire wa kanka shek saboda tawaru, shugaban halitta ne zai daga kai Annabi Muhammadu. To Abul Bashar ya zo wajen sayyidul bashar, ya ce rikil bisharatu ya shabihatal qamari faqad hamaltu bi khairil khalqi wal bashari. Eh, albishir ya tabbata gare ki ya ke wanda kika yi kama da hasken wata, hakika kin ɗauki ciki na mafificin dukkan halitta kuma mafificin dukkan jiki. Qalat ta ce a cikin wata na biyu sai wani ya shigo ɗaki na, rajulun mubarakun, wani mutum mai albarka. Wa qala assalamu alayki ya assalamu alayka ya rasulullah, amince tabbata gare ka ya manzan Allah. Fa qultu man anta, sai nace waye kai? Fa qala ana Shisu, ce ni na annabi Shisu. Fa qultu ma ja'a bika, me ya kawo ka? Fa qala laki bisharatu ya Amina, albishir ya tabbata gare ki yake sai da Amina. Fa qad hamaltu bi sahibi ta'abi, aikin ɗauki cikin ba abocin fassarar Alqur'ani wal hadisi, ba abocin zance mai kyau. Laki bisharatu bin nabi allazi sab'at anwaruhu wa ata bi muhkam suwari. Wa fi hadha shari, a wannan wata na biyu, safar sayyiduna Abdullahi walidun nabi ila Yasriba bi izni walidihi Abdul Muttalib. A wannan wata na biyu da cikin manzon Allah, mahaifin manzon Allah sayyiduna Abdullahi yayi tafiya, ya je ziyara Madina da izinin babansa Abdul Muttalib. Ya je ne bi qasdi tahsilil umniya, saboda ya je tabbatar da zumunci. Fa asabatu fi tariqihi almaniya, sai mutuwa ta same shi akan hanya. Mahaifin manzon Allah ya je, an yi cikin manzon Allah da wata biyu. Sayyidina Abdullahi ya tafi ziyara Madina, babansa ne ya ce mai je ziyara domin akwai Banu Najjar, su ƴan uwa ne ga mahaifiyar manzon Allah sai da suna Amina din. To mahaifinsa Abdul Muttalib ya yi masa izini ya je ya yi ziyara, ya je ya yi ziyara, yana dawowa a hanya sai ya yi wafati shi sayyidina Abdullahi. Wa man kana maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Duk wanda Allah ya kaddara mar wajen mutuwa, to lallai babu makawa a wannan ƙasar zai je ya mutu. Wa umruhu izaka 25 sanatan, a lokacin sai nuna Allah yana da shekara 25. Akwai kaulin da yake cewa shekara 18, amma gaskiya yana da rauni sosai. Kaulin da ya fi inganci shine shekara sayyidina Abdullahi shekararsa 25 lokacin da ya auri sai da tuna Amina mahaifiyar manzon Allah, Allah kara musu yadda, Allah ba mu albarkacin su. To sai ya rasu a lokacin yana da shekara 25. Labari ya dawo wajen sai da tuna Amina, sai take cewa a faja ni barbaqahai min ali hashimin wa jawara lahadar kharijan fil ghamaimi da athul manaya da'watan fa ajabaha wa ma tarakat fi an-nasi mislam Hashimi ashiyata radu yahmiluna sarirahu Ta'awarahu ashabuhu fi tazahumi fa yaku ghalatu manaya wa raibuha faqad kana miqa'al kathira tarahumi. Duk da waɗannan baituka ana dangana su da Hassan ibn Sabitin, a wani ƙauli kuma ana dangana su da ita sai da tuna Amina, Allah ƙara mata yadda, cewa a fajanibul baqahi min ali Hashimi, abun da yake ɓangaren Makka ne kam gaba ɗaya yanzu ya shafe daga alu Hashim, saboda sayyidina Abdullahi ya rasu. Gaskiya ne, ba yi manzo Allah ya koma ga Allah, ai kowa ma ya tafi kawai, a dai alu Hashim kam. Wajawar alhadan kharija fil ghamagimi, ya zama to an masa kabari a can a wajen garin su, garin Makka, kuma a garin wajen Madina, wato wajen Madina aka zo aka yi wato fil ghamagimi, aka je aka yi kai shi wani wuri nesa da gari. Sannan da atul maraya da wata fa ajaba, mutuwa ta kira shi sai ya amsa. Wa ma taraka fil nasi mislan Hashimi, mutuwa ba ta bar kaman dan Banu Hashim ba. Shi yasa ake dangana wannan da manzon Allah cewa ba a taɓa yi kamar Annabi Muhammadu ba. Ashi ya taradu ya miluna sarirau, da yammaci suka ɗauko wato makaransa, ta'awarau ashabu, sabai suna miƙe miƙe, wannan ya miƙa, wannan ya miƙa, ta zahumi ana kuma matsayatsayaniya wajen ɗaukan wannan wato a makara. Fa in yaku ghalatul manaya wa raibuha, idan dai mutuwa ya riga ya rinjayi ko kuma mutuwa ya riga ya zo, wa raibuha, da kuma abun da ya shafi dukkan abun da mutuwa ta kunsa na kusanci, kamar da Qur'ani ke cewa qibal manun ko faqad kana miqa'at, to ya zama dai mai yawan kyauta ne, kasirar tarahumi, mai yawan jinƙai. A sannan hadisi ya zo lokacin da Sayyidina Abdullahi ya rasu, mala'iku sun gaya wa Ubangiji subhanahu wata'ala, suke cewa ilahana wa sayyidana sara nabiyuka bila abi. Ubangijinmu, annabinka ya zama to bai da mahaifi, mahaifinsa ya koma ga Allah. Ko baqiya min ghairi hafizin wa murabbin, ya zama yanzu bai da mai bashi kariya, bai da mai renonsa. Fa qala ana waliyuhu wa hafizuhu. Allah ya ce ni zan jibinci lamarin kayana, ni zan kiyaye kayana. Wa hamihi wa murabbihi, ni ne zan bashi kariya kuma ni zan rene shi. Sannan a wa auruhu wa muraqibuhu wa kafihi, da renona da kiyayewa na ya ishe shi. Qalat mawlatuna Amina, sai da tuna Amina tace da aka zo wata na uku da wannan ciki, sai ga wani mutum jagora ya shigo yake cewa amince tabbata gare ka ya kai annabin Allah. Sai na ce wane ne kai? Sai ya ce ni ne Idrisu. Bishara ya tabbata gare ki, kin ɗauki ciki, faƙar hamati bidurrin nafis, kin ɗauki cikin wani lu'ulu'i mai tsada wanda ya fi kowa. Lakin bisharatu ya umma nabi faqad hamaltu bil Mustafa al mukhtar min Mudar. Dama shi a tsarinsa idan ya kawo to sai ya kawo baiti. Qalat wa fi shahri rabi, a cikin wata na huɗu tace wani sai ya bayyana a ɗaki na yana haske yana cewa assalamu alayka ya habiballah. Sai na ce wane ne kai? Sai ce ni na Nabi Nuhu. Lakil bisharatu ya Amina, hakika kin yi cikin mabocin nasara da buɗi. Lakil bisharatu bil habibi sayyidina Muhammad khairil ahli Muhammad khairil ahli al-badwi wal hadari. Take cewa a wata na biyar wani mutum ya shigo ɗaki na ma abocin falala da kyan gani. Sai na je yana cewa assalamu alaikum ya safatallah. Sai na ce wane ne kai? Sai ce ni ne Annabi Hudu. Albishir ya tabbata gare ki yake Amina, hakika kin yi cikin bi afdali mauludi, mafifici dukkan abun haihuwa, ba a taɓa haihuwan kamar manzan Allah ba. Lakil bisharatu bil bashiri sayyidina Muhammad munqizil ahbabi min saqari. Tace a wata na shida wani ya bayyana ɗaki na mai daraja mai girma yake to assalamu alayka ya rahmatullah. Sai na ce wane ne kai? Sai ya ce ni da Ibrahimul Khalil, na zo ne in miki albishir. Qultu, sai na ce a Annabi Ibrahim yake faɗa, sai take cewa jita litusharrifana bi qudumika almubaraki. Fa qala laki albishra ya Amina. Ai sai yake cewa na zo ne don wannan ɗaukaka da ka zo mana da shi ya Rasulullahi. Sai yake cewa albishirki yake Amina, kin ji cikin annabi mai girma.
Hamalti yabnata Wahabin bin Nabi wa qad wafat li hadratiki al-bushra ma az-zafari. A wata na bakwai wani ya shigo ɗakina mai kyakkyawan gani, zu wajhin malihi. Na ce sai na je yana cewa assalamu alaikum ya man tarahullah. Sai na ce wane ne kai? Sai ce ni ne Annabi Isma'il wanda da za a yanka ɗin nan. Sai ke cewa albishir a gare ki yake Amina, haƙiƙa kin yi cikin annabi ma'abocin falala wanda yake ma'abocin daraja. Hamaltu bil mujtaba khairul wujudi wa man tammat mahasinuhu bil husni wal khafari. Tace a wata na takwas sai wani mutum ya shigo ar magaru. Bismillah. To. Na sai wani ya shigo ɗaki yana cewa assalamu alaika ya khirat Allah. Na ce wane ne kai? Sai ce ni ne Annabi Musa. Albishir ya tabbata gare ki ya Amina, hakika kin ɗauki cikin wanda ya ɗauki Alƙur'ani. Lakin bisharatu ya zal jamali faqat zafirti bainan nisa bi khairi mudakhari. Take cewa a wata na tara watan arziki ya fuskanto, wani mutum kyakkyawa ya shigo yana murmushi yana cewa assalamu alaika ya Rasulallah, qad qaruba qudumaka, hakika gabatowanka ya kusa. Sai na ce wane ne kai? Sai ya ce ni ne Annabi Isa ɗan Maryam. Walakin bisharatu ya Amina fa innahu nabiyyul mukarram. Hankali ka rufe musu abun. Wa rasulul mu'azzam maulana bismillah. Wa rasulul mu'azzam lakin bisharatu billadhi ata bi huda lil alamin fi wa fihi muntaha al watani. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر لك بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai sana Amina take cewa a dare na farko a cikin watan Rabiul Awwal farin ciki ya tabbata mu da jin daɗi da murna da albishir da kuma cika dukkan buri. A dare na biyu zuciyata ta buɗe, sai Allah ya nuna mun ɗaukaka ta akan dukkan mata wajen daraja. Eh, saboda ta ɗauko mai daraja ai sayyiduna Rasulullahi. A dare na uku sai take cewa sai na rinka jin mai magana yana magana yana cewa a innal ladhi yuqalu bihamdillahi wa shukrihi qad qaruba qulubuhu ila alami zuhuri bin nuri wal huburi. Naji ana faɗa, mai faɗa yana faɗa yana cewa godiyar Allah da godiyar Allah sun tabbata, hakika haihuwar wanda yake shine wato alamu zuhuri ya kusa, shine Annabi Muhammadu kenan. A dare na huɗu tace sai na dinga jin tasbihin mala'iku da kuma tsarkake Ubangiji da suke yi. Sannan a dare na biyar sai na ga Annabi Ibrahim a cikin bacci na yana cewa yake Amina, ga farin ciki ya tabbata, ga jin daɗi ya tabbata a gare ki. Faqad tasharraftu bi nabiyyi rasul, hakika kin samu ɗaukaka da wannan babban manzo Annabi Muhammad, sahibi sarai almutawwaji bi tajil qabul, wanda yake ma'abocin yabo da kambe kambe irin na karɓuwa. Eh, annabi kenan ba. A dare na shida take cewa dukkan wani abu muli'atil aqaru bil arwari, duk sassa gaba ɗaya na duniya ta ko'ina sai ya cika da haske. A dare na bakwai ta riƙa jin wato sautin mala'iku yana tashi wajen tsarkake Allah. A dare na takwas ta riƙa jin harshen farin ciki yana kira ana ce mata ya Amina, qarubat wiladatu nurin nuri wa badril buduri. Eh, haihuwan haske haske ya kusa, sannan watan watanni ya kusa, annabi kenan. A dare na tara ta rinka jin wato kalamai na lutufi, wato maganganu na daji, ta rinka jin ana yi mata, ana ce mata lalle gaggaruwa ibanul waqi fafshiri bisa'adi da'imi. Aka rinka gaya mata cewa lallai abun da kike ɗauke da shi a cikin nan ya kusa sauka, ana miki albishir da wannan arziki, kuma arziki da wamamme shi da Annabi Muhammad, wanda ya da annabi arziki ne, su arziki ne har lahira.
Kai sai an je lahira ma za a gane arzikin manzon Allah. Duk wanda ya ce baya son arzikin annabi, Allah kar ka bashi. Kai ko ba mu roƙa ba ma, wallahi ba za a bashi ba. Wallahi ba za a bashi ba. Allah ba za a bashi ba. Annabi ba wasa ba kar makalla. Eh, ai duk wasa wasa banda annabi Muhammad. A dare na 10 take cewa sai na samu nutsuwa a cikin zuciyata. Take cewa wa kittu min shiddati farhi aqugi wa an hissi. Kaji wata magana ma'arifa? Ta ce wala saboda tsabar farin ciki sai da na kusa in zama to na ɓace, in zama kamar babu ne. E zati na ya kusa ya ɓace kawai, in ɓace a cikin kaina. In ji sai da suna Amina saboda farin ciki da jin daɗi. Sallallahu alaihi wasallama. A dare na 11 take cewa zuciyata ta cika da haske. Duk wani tsoro babu shi a tare da ni. Walam yahsul li faza'un. Duk wani firgici da tsoro babu shi tare da ni. Bal izdatu farhan wa sururan, farin ciki da jin daɗi ne kawai ya karu a wajena. A dare na 12, daren da aka haifi manzon Allah, take cewa wa kanat qabra'a, take cewa wata sai da ya kasance walam yakun fiha shay'un min az-zulmat, duk wani abun da ake kira mai dan duhu duhu a wata, a ranar sai da ya fito ya tarwa yadda ka san daren 14 kuma ran 12 ne. Amma ta ce duk wani abun da zai sa wata ya yi duhu a ranar babu shi, in ji sai da tuna Amina, Allah ƙara mata yadda. A take cewa kuma a lokacin Abdul Muttalib baya nan, ya tafi tare da dukkan jama'an gida, ya kwashe su gaba ɗaya, ni kaɗai ne a gida. Sun je za su yi aiki a ɗakin Ka'aba, ba kowa tare da ni. To a nan sai ya firgita ya kama ni, domin ga naƙuda ya zo kuma ba kowa kusa da ni. Sai kuma na riƙa jin motsi a cikina, alaman haihuwa da ya kusa. Nake faɗa a cikin raina, ma hazihi alwuhudatu wal wahshatu fi hazihi alhalati almudhishati. Ya zan yi da kaina a cikin irin wannan hali na ɗimuwa da tashin hankali ni kadai? Walaysat ma'i mar'atu tu'inni fi shada'idil waqti, ba wata mace tare da ni wanda za ta taimake ni wajen wannan haihuwa. Sai kawai tsoro ya kama ni, ina cikin wannan hali ina tunani, kawai sai na ga irin shaqqa tarafun min baiti, sai na ga kawai an keta wani wuri a ɗaki na, ni kaɗai a ɗaki. Take cewa kawai wa dakhalat alayya arba'atun minan nisa'i, sai na ga mata huɗu sun shigo, ba kowa sai ga mata huɗu sun shigo, hasken su kamar rana, ƙanshin su kamar almiski. Sai suka zo cikin ɗaki na, gashe hunan nuru, suna haske gaba ɗayansu. Suna zuwa kuma lahunna mushabiyatun libanati Abdi Manafi, suna kama da 'ya'yan Abdu Manafi. Ka san Abdu Manafi, idan an yi maganar kakannin manzo Allah, idan an ce maka Abdu Manafi, in an tsaya ma tarihinsa sai a fara ana bugawa, saboda halayyarsa da yanayinsa da irin karamcinsa da kyautarsa da arzikinsa da ƙantseninsa. Abdu Manafi kenan, kakan manzon Allah. Sai suka zo, da suka zo kusa da ni sai na gan su kyawawa. Ɗaya daga cikinsu sai ta matso kusa da ni, sai take ce mu, ya Amina, man misluki, waye kamar ki a duniya? Babu. Wa man yushbihuki, waye ke kamar ki a duniya? Babu. Fa innaki hamalti bi sayyidil anbiya'i wal mursalina, domin kin ɗauki ciki na shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya, wa habibi rabbil alamina, kin ɗauko cikin masoyi wajen ubangijin talibai. Sai ta zauna a gefen dama na, sai na ce wace ce ke? Sai ta ce ni ne Ummul Bashari, wato sai da Hawwa'u. Sai mata ta biyu ta zo, ita ma ta gaya mun kamar yadda Nana Hawwa'u ta gaya mun, man misluki wa man yashbuhuki wa anta amati bin nabiyyi tahiri, kin ɗauki cikin annabi mai tsarki sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta zauna a gefen dama, na ce wace ce ke? Ta ce ni ne Sarra, matar Annabi Ibrahim. Sai mata ta uku ta zo ta gaya mun abin da waɗannan mata biyu suka gaya mun. Sai take cewa waye kamar ki, waye kama da ke? Li annaki hamilti bil habibil mahbubi, kin ɗauki ciki na a masoyi abun soyuwa. Shi annabi Allah na son sa, kuma Allah ya cusa wa halitta son sa. Ba mai kin annabi Muhammadu sai kafiri. Eh, ba mai taɓa martaban manzan Allah sai tsinanne. Duk wanda ka ya taɓa manzan Allah, Rigar annabi, alƙali ya kake fara ko? Alƙadi ya a cikin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa ya ce idan ka ce rigar annabi ta yi datti da niyyar kaskantarwa, kashe ka za a yi. Rigar annabi fa. Amma ga waɗansu ‘'yan iska yau, ‘'yan iska, kan mu ce musu ‘'yan iska, mun faɗi kaɗan. Mu yanzu mun fito fire for fire. Tun da ne za su taɓa martaban manzon Allah, wallahi babu su. Allah ka ƙara tsine musu albarka. A sai ta zo ta sai take cewa ke wace ce? Take cewa ta zo ta zauna a bayan sai da tuna Amina. Ya ce ke kuma wace ce? Ta ce ni ne Asiya bintu Mazahibi. Sai mata ta huɗu ta zo mai kwarjini, ga kyan gani, kyan kuma yana ta ƙaruwa, tana matsowa yana ƙara gani, tana ƙara kyau, tana zuwa. Sai na ce, sai take ce mun man misluki, wai kamar ki Amina. To wai yanzu wani yanzu yana taɓa sai da tuna Amina. Yanzu tun wannan fa abu da suke faɗa, man misluki wa man yashbuhuki, waye kamar ki, waye kamar da kai? Amma yanzu wani yanzu yana cewa wai sai da tuna Amina ba ya aljanna ba ne. Eh, kuma wai kamar wai dan tsabar reni, wai da sunan sunna. Za mu haɗu ai. Allah kai mu. Ba ma da ba can. Ai mu wallahi wannan biki sai an yi shi a lahira. Biki ba da yayan annabi ba, za mu ce Allah ayi ruwai ne.
Gaskiya ne.
Ayi ruwai ne tukuna mu ga yadda ake daga daga da su. Duk wanda ya taɓa iyayen manzon Allah, wallahi azim sai ya shiga wuta. In bai shiga ba mu to me ba mu shiga ba mu kai. Mu ba in dai wanda ya ce iyayen annabi ya wuta ne bai shiga wuta ba, mu ba kai wuta.
Yau shi ne kawai.
Dan iskan ne kawai.
Sata to muna gurin.
Sai sun so sa mana zuciya. Wai annabi na mu ne kuma sai yanzu. Annabi Allah ya isa. Sannan ya sake ce sai ta zo ta zauna gabanta. Bayan ta zauna take cewa wace ce ke? Sai take cewa na mai miki albishir, wa anta amati bi sahibil ayati wal mu'jizatil bahirati wa sayyidi ahli al-ardi was samawati. Kin ɗauki ciki na ma'abocin ayoyi da mu'jizozi da hujjoji, shugaban sama shugaban ƙasa, ya ke sai da tuna Amina. Sai take ce mata ya Amina, alƙiza tiki alayya waj'ali mai laki bi kulliyatiki ilayya, karkato wajena, juyo wajena, dawo ta wajena. Sai ta ce to wai ke din wace ce? Sai ta ce ana Maryamu bintu Imran, ni ce Maryam Imran. Bayan ta faɗi wannan sai take cewa sun maƙullali ya Amina, na nuqabilatu hamliki wa khaya dimatuki. Ta ji ko? Mun zo ne mu karɓi wannan haihuwa kuma mun zo mu yi miki hidima. Eh, hadima sai da tana Amina ne. Ai dole ya sai da tana Amina hidima wanda ta ɗauko Annabi Muhammadu. Sai ta ce sai suka ɗauke mun kewa, sai suka zama to abokanin hira na a cikin ɗaki. Muna ta zance da su, fasta'anastu bihinna wa zahaba ma bi min alamil wahshati. Suka ɗauke mun kewa, duk abin da nake ji na damuwa sai suka ɗauke mu. Wa ra'aytu fi tilka al-halati dibajan abyadu urkhiya fi ma bayna as-sama'i wal ardi. Ina wannan hali sai na ga wata wato jaka an sako ta tsakanin sama da ƙasa. Sai na ji mai magana yana magana na cewa ku karɓi wannan jaka kar ma wani ya ganta. Ku zuhu an ayunin nas, ku karɓa kar ma wani ya gani. Wa ra'aytu ashkhasan fil jawi, sai na ga waɗansu mazaje a cikin sararin samaniya. Kaji sai da tana Amina. Wannan fa duka ana shirye-shirye ne da hidiman zuwan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bi aidihim abarik min fidda, na gansu da butoci na azurfa. Naga wa ra'aytu tuyuran ahatat bi hujrati, a na ga tsuntsaye sun zo su sun kewaye ɗaki na, fukafikin su na yaƙutu, sannan bakin su na zumurruzu. Naga abubuwan mamaki, na ga waɗansu mazajen suna zuwa suna shiga ɗakina, yadkhuluna hujrati wa yakhrujuna wa yatakallamuna bil lughati al mukhtalifati. Mutane da kawai suna shiga suna fita suna ta magana da yare iri iri. Kawai ni da ina ta jin yare iri iri, kowa ya zo ya albishin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Take cewa fa bainama ana kadhalika izrafa Allahu an aini alhujuba fa ayatu qusura Busra min ardi Sham.
Tace ina zaune sai Allah ya ɗauke mu duk hijabi sai da Amina. Sai da na hango Sham ina ɗaki na. Ina ɗaki na hango Sham. Kamar yanzu daga nan tana nan sai da ta hango Katsina. Gaba ɗaya komi ya kwanta. Saboda huwal kullu minhul kullu wannan wa zahiran wa baru su yawo ma la nabi wa jarabi annabi Muhammadu ya zo, kowa ya yi ladabi, inda bishiyar ma ta kwanta, inda ginin ma ya kwanta, inda dutsen ma ya shafe, saboda ladabi wa manzon Allah. Wanda ko ba faɗa ba gashi na cikin mujizozin sa, bishiyar ai ta kwanta ko ba ta kwanta ba, duwatsu sun yi assalamu alaika ya rasulullah. Saboda haka tana ɗaki take hango Sham, kuma take hango gine-ginen Sham, kuma tana ɗaki. Saboda ta ɗauko ƙarja ku min Allah nuru wa kitabun mubin. Wa kan wannan ma muna rigima da su. Wa shi annabi haske ne. Dan shi zulmatun ba'dhu ha fawqa ba'dhin ne. Idan akhraja lahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al lahu lahu nuran fama lahu min nur. Saboda Allah ya bi da su makafi wasu ko makaho ɗan iska. Dan Allah ku yaƙuri, wallahi abu ne yana taɓa mu ne wallahi. Wai in ka ga ana rigima da su akan martaban annabi. Wai ka ce annabi haske ne, wai annabi ba haske ba ne, to uban ku ne? Iska ba abu haushi. Wai ka ce annabi haske ne, wai yana majaliya. Kuma Allah yana magana. In ba ka iska ba ke musu da Allah. Da Allah a tarihi ba ya musu da Allah, shedan. Allah ya faɗa annabi ya faɗa. Allah ya faɗa shedan ya faɗa. Ko ba Allah ya da Qur'ani ba ne? Allah ya ce masa qala fa khudh minha fa innaka rajim wa inna qala rabbi fa'azirni. Fa innaka qala fa bima aka wai wai mutum yana musu da Allah, yau ga wasu suna musu da Allah, amma dai wa kenan? Amma dai shedan ba ne musu da Allah sai almajiri shedan. In an ce annabi haske ne, in mutum ya ba musu Allah ya musu qad ja'akum min Allahi nur nuru wa kitabun mubin. To duk wannan mu ga muna rigima da ku, Allah ya kai mu. Allah ƙara mana san annabi. Sai take cewa sai daga tutoci guda uku an kafa su, alamun bil mashriq wa alamun bil maghribi wa alamun fil ka'abati. Sai daga tuta guda uku, ɗaya an sa ta a mahudar rana ta gaba, ɗaya an sa ta a mafaɗar rana ta yamma, ɗaya an kafa ta a ɗakin Ka'aba. Tuta guda uku saboda manzo Allah ya zo. Shi yasa a duniya kawai na gani za ga tuta. Najeriya da tuta, ofis da tuta, ko shugaban ƙasa da tuta, gwamna da tuta, kowa da tuta. Ha, ashe ga ina gaba da tuta. Kar ka gane tuta ka ce kai ka gani da kaga tuta fa manya ne, wani manya manyan banza? Ga babba ma, ga babba annabi Muhammadu. Babban da baya tsufa, babban da baya ritaya, babban da ba a cewa a bara, babban da ba a cewa a da, babba a shekaran jiya, babba a shekaran jiya, babba a jiya, babba a yau, babba a gobe, babba a tashin alƙiyama. Annabi Muhammadu kenan. Ya kare ya tsohon shugaban ƙasa, tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon fara, amma annabi Muhammadu fa sabo shekaran jiya, sabo jiya, sabo yau, sabo gobe, ba zai zama sabo ba sai an ji alƙiyama. Duk masu taɓa annabin nan Allah kai mu lahira su zo su gani. Wallahi ranar ba a laushi, amma za mu roƙi Allah a ranar ya ba mu dama. Wala za na ma fi sudurihim min gillin. Babu gillu ko? To ranar a dawo mana da gillu kaɗan kan maƙiya annabi. Dan abun da suka mana muka ji zafin nan Allah sai mun rama a lahira. Tun da nan ba mu iya rama ba. In mun zo in mun faɗa suna faɗa ko? To mu je can su faɗa din mu gani. Ai lahira kai an je islama fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. A je lahira Allah kiyaye. Bayan an yi waɗannan tutoci, wani masoyin annabi ne ya bani ko? To makiyin annabi sai ka mutu. Har kuɗi ake ba mu don manzon Allah. Kuma wanda ya bani don annabi ya bani. Shi kuma ya ce ba a yi don annabi ko? To ne ya bani don annabi. Kuma wannan kuɗin da kake ganin nan albarkar da ke cikin su har ku gama yayin ku ba za ku samu albarkar su wallahi. Albarka annabi Muhammadu. Ka san yanzu kace dan annabi ma kai ne. Wai dan annabi fa. Bayan an yi wannan wa gadista wala alal abash fil halati take cewa sai kishirwa ya kama ni. Idan sai da tana Amina fa. Wa uridat alayya kasun, sai aka kawo mu wani kofi. Sharabuha abyadu min al-labani, abun shan da ke ciki ya fi nono fari. Wa ahla min al-asali, ya fi zuwa zaki. Fa akhadtuha wa sharibtuha, na karɓa na sha. Bi kamalil huburi fi khairi jam'in qad wadatu al-habib ahsana waqti. To Allah karo.
Marhaban bika ya sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi ya iso, duk mu tashi mu girmama annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum ya Nabiyallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum ya Safwatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum ya Rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum ya man ikhtarahu Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum ya khiratallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum ya Rasul Rabbil Alamin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum ya khatiman nabiyyin wal mursalin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Za mu taƙaita wannan saboda tawassuli muka yi da wannan abun da ke cikin haihuwar manzan Allah, amma za mu rufe da abun da aka saba rufewa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
وغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله Wannan tsayuwa da muka yi mun tsaya ne saboda girmama annabi.
رب العالمين.
Yadda muka girmama manzo Allah, muna fata Allah ka tsaya cikin lamarin mu. Allah ya biya bukatun mu. Allah ya yi damuwoyin mu. Allah zauna da ƙasar mu lafiya. Allah zauna da garin mu lafiya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ƙara mana lafiya. Wanda suke cikin kunci da matsi na yanayin rayuwa Allah kawo musu sauƙi. Wanda suke cikin wadata Allah ƙara musu wadata. Masu kasuwa Allah buɗa cikin kasuwancin su. Wanda bashi ya musu yawa Allah warware musu bashin su. Wanda suke noma Allah sa albarka noma su. Masu kiwo Allah sa albarka kiwon su. Ɗalibai masu karatu na ilimin addini da ilimin zamani Allah sa albarka cikin karatun su. Wanda suke gama suna neman aiki Allah ka ba su aiki. Wanda suke sana'a Allah sa albarka sana'a su. Wanda suke buƙatar aure Allah ba su mata na gari. Mata da suke neman aure Allah ba su mazaje na gari. Masu neman haihuwa Allah ba su ƴaƴa na gari. Wanda suka haifa Allah albarkaci ƴaƴanmu. Allah biya bukatun mu, biya bukatun masoyan mu. Allah ka ɗauke mana damuwoyin mu. Allah ka biya bukatun mu. Albarkacin manzon Allah. Kowa yana da irin tasa buƙatar a nan Allah ya santa. Duk wanda ya zo nan Allah biya mana buƙatarsa. Kowa yana da irin tasa damuwa, wanda ya zo nan Allah ya santa. Allah ɗauke mana damuwoyin mu. Wannan makaranta Allah ƙara mata albarka. Malamanta Allah ya tsaya musu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu. Kowa ya sa niyyar bukatarsa insha Allah Allah ya biya da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul fati uku fadiya ga manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Fati
اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تفتح لنا بها أبواب وتسليم تولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. أكرمك الله شكرا.